Aisha, tun da Jummai ta riga ta fito, zuba mana abinci sai mu ci. Dan jiwon ka gidan ki kaɗan. Ya na idon ki ya ja? Kuma bisa alamu ma kamar baki bacci ba ko sosai.
Ai dole ido na yi ja. Saboda bakin cikin da ka dasa min a cikin zuciyata. Ka cuce ni. Ka ci amana ta a rayuwa. Ka rasa matar da za ka aure a duniya. Sai wannan 'yar gidan matsiyata wanda nake dafa abinci a tukunya na na ɗauka da kai gidansu, in ciyar da su na safe, in ciyar da su na dare.
To me? Sai me?
Kina kallo na ne? Ƙarya ne ke ba 'yar matsiyata ba ne? Ko kina da ja da abin da na faɗa miki?
Sai me?
Idan ka ji haushin maganar da na gaya mata, ka rama mata, ko kuma ka ɗauki mataki a kaina. Na faɗa, karan kam dangin su matsiyata ne, ƙarya na yi? Banza sha sha sha. Ki dafa abinci na ciki cuce ni. Sha sha sha.
Ya zamanto an kawo saboda yanzu ne za a ci kasuwar shi.
Gaskiya ne. Insha Allah. Assalamu alaikum salam. Sannu ko?
Amarya. Amarya akwai iya girki. Wannan bari mu bashi. Za ka fara da lemon ne ko mu fara cin abinci?
Ah, bari mu ɗan fara taɓa abincin ko?
To, bari ta ka plate eh.
Daga baya sai mu ɗora shi daga sama. Eh.
Sannu da zuwa.
Ya san ne na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Lafiya wallahi.
What kind of embarrassment is this? Wani irin embarrassment ne wannan?
Ka yi haƙuri fa. Ba laifina ba ne. Maganin wanda baya ɗauko abokin shi ya kasa ranar girkin na ne. Sai ranar girkin wata tukunna zai ɗauko abokin shi ya kawo ta. Ka yi haƙuri fa. Wannan ai special combination ne. Na san zaka ji daɗin shi. Bismillah.
Ah, haba haba Alhaji. Haba haba Alhaji. Ya haƙuri. Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri Alhaji. Ka san su matan ƙwaƙwalwa kaji ne su.
A'a, kifi na kifi ne da ita. Are you out of your senses?
Nazir, ni?
Eh.
Abokinka yake ce min mai ƙwaƙwalwar kaza?
So what? Sai me?
Tsakuwa fa kenan. Ba da ni kake yi ba. Ka san da wanda kake yi. Matarka ta gida ita ce tsakuwa da ba ta dafa maka abinci sai ka ƙetare ka zo gidan wasu kaci.
Fita daga nan. Fita!
Zan
Zauna da Allah, zauna, zauna da Allah.
ba ku ba.
Jummai, hakika ba na jin daɗin yawan tunanin da kike. Wai me yake faruwa ne?
Nazir, ina yi maka so.
Irin son da iyaye suke ma 'ya'yansu. Ina kishinka. Irin kishin da duk wata macen da ta san ciwon kanta take ma mijinta. Hakika na sani. Allah ya halatta maka da ka auri mace daga ɗaya zuwa har huɗu. Amma na rasa yadda zan yi da na daina bayyana kishina ga matarka. Wanda ina da tabbacin cewa idan har hakan ya ci gaba da faruwa, wata ran za a haifi ɗa mara idanu.
Hakika na ji daɗi tunda har Allah ya sa kin fahimci cewa duk wani ɗa namiji Allah ya halatta masa ya auri mace daga ɗaya har zuwa huɗu. To abin da nake so ki gane shine sheɗan ne yake miki huɗu ba ta banza. Ki zama mai haƙuri kuma ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan kuma don Allah ki zauna da abokiyarki zama zaman lafiya.
Na ji. To amma me zai hana ka raba mana mazauni?
Ba zan raba muku mazauni ba saboda yanke zumunci tsakanin iyalaina. Ki gane duk wanda ya raba wa iyalansa wajen zama alhalin yana da yadda zai yi ajiye soje guda, to haƙiƙa yana kawo rarrabuwa ne tsakanin kawunansu, kuma bayan mutuwarsa haƙiƙa zai bar baya da ƙura. Ki kwantar da hankalinki. Na auri Aisha ne ba don ba na son ki ba, sai don wasu kyawawan halayenta da zuciyata ta yi na'am da su.
Yanzu Nazir kana nufin ne ba ni da kyawawan halayya?
Ko ɗaya kina da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jummai, ki kwantar da hankalinki don Allah. Ki faɗa mun ko me tsakanina da ke babu wata kunya, babu batun kunya, tunda aure ya riga ya shiga tsakani. Ki gaya mun koma me dan Allah ki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aisha. Allah na gode. Allah na gode.
Aisha, ina fata dai ba abin da yake damun ki.
Amma ni ko me zai dame ni, ina zaune da mijina lafiya.
Alhamdulillah, haka ake so. Ki ci gaba da zama da shi lafiya. Da abin da ya miki mai daɗi ko akasin haka, ki ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah. Kin ji ko? Yawwa. Ki zauna da abokiyar zaman ki lafiya. Ki kyautata mata. Ki so ta. Ki kuma ji tausayinta, kin ji ko?
To, insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka da shigowa.
Yawa, sannu.
Sannu.
Yawa. Lafiya dai ko?
A lafiya kalau. Lafiya lau, zuwa ta gaishe mu. Me ka tawo mana da shi ne? To ai ko gashi da sanyi, baƙuwan mata sha.
Insha Allah.
Malam, Aisha dai an gamu. Sai fatan Allah ya raba lafiya.
Alhamdulillah. Kai, amma na yi farin ciki. Abi, bari shiga daga ciki.
To. Sha ruwan ku, gashi nan na ji shi da sanyi. Kai.
To yanzu sai na ganka gobe ki. Ka san me? Ni na ma sha'afa ban gaya ma ba. Aisha fa ta kamu.
Kadda ka ce mu wai tana da juna biyu ba.
Insha Allah.
Congratulations.
Nagode.
Thank you very much.
Ka gaida gida.
Thank you very much.
Yawa. To Alhaji Ahmad.
Nagode.
Yawa.
Sai
Ba matsala ne, za mu yi waya.
Ta shikenan.
So soyayya, maza maza soyayya, aure jarbar ƙauna, haihuwa kyautar Allah ce, mai gida na mi godewa, mi godewa.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutuwar shin ya zaki? Ko a ce da ni kin mutuwar shin ya zane? Kai duba da nazari.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutuwar shinya za ka yi? Ko a ce da ni ka mutuwar shinya za na yi? Na yi duba da nazari.
Soyayya da shakuwa ai ta fi gaban karo ɗaya.
So
Shekara taron masoya ta zarce a ce guda ɗaya.
So
Shi yasa nake tunanin rabuwar mu da ke gaba ɗaya.
So
Dan babu sayyama mutuwa mai yanke shakuwa. Mai duba da nazari.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutuwar shinya za ka yi?
Ko a ce da ni kin mutuwar shin ya zane? Mai duba da nazari.
Mai gida mu gode Allah da aso muka ba da gaskiya. Magana ta asali so ya zo tun babu duniya. Ita kanta duniyar yin tasilar so ne gaba ɗaya. Zancen da babu daɗi mutuwa mai yanke shakuwa. Na yi duba da nazari.
Soyayya gaban jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutuwar shin ya zaki?
Ko a ce da ni ka mutuwar shinya zanayi? Na yi duba da nazari.
Tintin tintini an saka rana ba mu saituwa.
So
Gaba ɗaya tun farko sun nuna ganguwa.
So
Ba mu samu rabuwa don a zaman mu ko babu haihuwa.
So
Mun samu karuwa kyauta da garin biwaye gaɗin nan a zahiri.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutuwar shinya za ka yi? Ko a ce da ni ka mutuwar shinya za na yi? Na yi duba da nazari.
A rayuwa. Komai aka yi yau gaggawa shedan aka yi wa. Aure da haihuwa sa mutuwa lokaci suke yiwa. Sara da sassaka bayan wani gamji tofuwa. Biyu duba a zahiri.
Soyayya gaban jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutuwai shin ya zaki?
Koko a ce da ni ka mutuwai shin ya zanayi. Na yi duba da nazari. Komai ya faru baya a gare mu mu ƙara juriya. Maganar hatsaniya ta kau duka mu kama dariya. Dan ɗan mu ɗan ku ne ko baran mu ku ba shi kariya. Nasaba uwar giji kakannin mu suka yi ɗoriya. Mi duba da nazari.
Soyayya gaman jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutuwai shin ya zaki? Ko a ce da ni kin mutuwai shin ya zane? Ki duba da nazari.
Soyayya gaman jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutuwai shin ya za ka yi? Koko a ce da ni ka mutuwai shin ya za na yi? Na yi duba da nazari.
Kwantar da hankalin ki Jamila. Ba ciki ba ne?
To ma ga ta inda za a yi ta haihu.
Umma kenan. Matar da bamu hana ta shigowa cikin gidan ba, sai dan ta samu ciki za mu hana ta haihuwa.
To yanzu idan kika tafi yaushe za ki dawo? Nan da kwana 3 in Allah ya yarda. To Allah ya kai mu. Amma dai kar ki manta, kin san Allah da kansa ya ce a yi zumunci ko? Insha Allah.
Zumunci? Me ne miki? Za ki rama ne? Na ce za ki rama ne 'yar matsiyata? 'Yar matsiyata za ki rama ne? Umma! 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 Yawa, yawa.
Taka ciki. Taka shi.
Waya ciki na! Waya ciki! Ya mutu. Ba ku da ƙofa da ƙofar ɗaki ne? Sai kin zo na kin tsaya kun yi ban kwana da ita.
Hajara, wani alfarma nake nema a wurin ki. Ina son don Allah don Annabi wannan abin da ya faru, kar ki gaya ma kowa.
Kada in gaya wa kowa fa kika ce. Saboda me?
Saboda Allah da ya halicce ni, shi ya san duk abin da ke faruwa, kuma shi zai min maganinsa.
Shi kenan. Dan miki alƙawari babu wanda zan gaya.
Na gode. Allah kuma ya bar zumunci.
Ni zan tafi. Sai kin
dawo.
Mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, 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 ga wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace.
Anya kuwa, Aisha, akwai abin da ke faruwa.
Me ka gani ne?
Na ganki ne ba yadda na saba ganin ki ba.
Ba komai.
Tsakaninki da Allah. Kin yi shiru kin tsaya kina kallo na.
Ina son kamar alƙawarin wani abu guda ɗaya. Ina son idan har na gaya maka abin da ke damuna kar ka gaya ma wani. Kuma kar ka sa abin a ranka bari har ya dame ka.
Na yi miki. Menene wai? Ki san ba na so in ganki cikin tashin hankali, Aisha. Ki gaya min abin da ke faruwa mana. Ki gaya min. Kukanki yana ɗaga min hankali ba, ke kin san wannan, Aisha.
Ina son kamar alkawarin duk maganan da na gaya maka ba za ka tayar da hankalinka ba, kuma ba za ka gaya ma kowa ba.
Me ke faruwa ne?
Inna ba ki da hankali ne so ke ki kashe abin da ke ciki na? Ni ba da hankali. Ƙarya kike, ya kamata ki sani ba tsoron ki nake ji ba, ba kuma ƙarfi na kika fi ba. Kawai ina raga miki ne saboda ni ba dabba bace kaman ki. Iyayena sun kai ni makaranta duk da talaucin su. Sun bani tarbiyyar da zan zauna da kowa lafiya. Sake ni. Kuma ki sani ciki Allah ne ya bani. Ke ba ki saki hana ba.
Rufe baki!
Jahila mai ƙarancin tunani.
Matsiyaciya, ɗan matsiyata. Aisha, ki iya baki. In ba ka ba zan kashe ki da wuƙa.
Ruwan nan ya yi sanyi. Haka nake so.
Amma ai ba a ɗauke wuta ne yanzu shi yasa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ba ƙalau ba. Na ce miki ba ƙalau ba. Ina za ki je? Zauna. Zauna.
Ai gwanda ki zo ki zauna mun hira, talaka yar gidan talakawa. Ko ba komai na san zaki ji sanyin AC don babu a gidan tsoho.
Muddin kuma kika tashi daga nan gurin sai mun naƙaɗa miki dukan da ba mai ƙwatarki a gidan nan. Tashi mu gani. Au, kuka ma kike yi? Ai abin da ta faɗa gaskiya ne. Ko a gidan tsofaffin naki akwai irin wannan sanyin?
Kin shigo gonar wa'anda babu wanda ya isa ya shiga gonansu. Don haka dole ki haƙuri duk wani abin da zaki gani a cikin gidan nan.
Samun lafiyar ki ɗaya ki ce a sake ki. Amma muddin kika ƙi haka, to kin dinga ganin bala'e kenan, wannan ma kaɗan kika gani a gidan nan. Komo nan ki zauna.
Zauna nan. Dangin tsiya.
Ba ki da hankali ne? So kike ki kashe ta, ki kashe ɗan cikinta.
Sai me? Sai me dan na kashe wannan tsiyar, na kashe abin da yake cikin ta. Sai me? Me suke tsina nama a cikin gidan daga ita har abin da yake cikin nata?
Babu abin da za su tsinana miki, kamar yadda ke ma daga yau babu abin da za ki ƙara tsinana min a cikin gidan nan. Ai.
Jummai. Hakika saki kin saku. Amma ina da buƙatar ki tattara kayan ki ki bar masa gidansa. Matso ki ji hanya mafi sauƙi da za a samu mafita. Zo ki ji.
Hakika wannan shi ne hanya mafi sauƙi. Shi ne hanya mafi sauƙi na huce takaicin abin da ya mun. An gama.
Maman baby. Yawa, Allah ya miki albarka. Kar ki sha da yawa ba, kake ta shan zaƙi. Ni kuwa tambaye ki, idan kika haihu, in mace ce, wani suna za mu sa?
Idan na haifi mace? Ni ai in namiji na haifa ne za a sa suna. Ni zan sa da kaina. In kuma mace ne kai sai ka sa da kanka. To ka zaɓa.
To misali, eh, wani suna za ki sa mishi?
In namiji ne? In namiji ne zan sa mishi Muhammadu.
Ki san idan mace kika haifa ni kuma wani suna zan sa mata?
A'a, sai ka faɗa.
Khadija.
Ana Khadija.
Yanzu kamata ya mu ci mu kwanta. Amma kafin nan ni sai na yi alwala na yi sallah. Ke kuma kin yi sallah ke ko kin yi shafa'i da wuturi? To sai ki je ki kwanta saboda abin da ke tare da ki. Kuma da Allah kin gane kar ki ce za ki je ki zauna ki ta kallo ko wani abu, ki samu ki huta, kin ji ko?
To.
Ko riƙe miki juice? Ba ki sha. Wurin tafi miki da shi. Irin muna tafiya muna sha ɗin. Ina ɗan miƙa miki kina sha. Buɗe ko ba buɗe?
Za ki samu hannu a nan wajen. Sa hannu a nan. Ke, me ta sayar?
Wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace.
Malama Jummai, duk iya binciken da za mu yi akan kishiyarki mun yi mun gama. Kuma iya binciken ya tabbatar mana cewa ba ita ta aikata wannan laifi ba.
Yalla bai, ai dole ta muku ƙarya. Ya za a ce mutum yana gaban ku, ku tambaye shi, ka taɓa ganin mai laifi ya aikata laifi ya ce shi ya aikata? Duk faɗin duniya Allah bai ba a haka. Kawai ta aikata laifi ta kashe mijinmu. Kawai in za ku yanke hukunci a kanta, ku yanke hukunci a kanta. Me yasa za ku yarda da abin da take faɗa yalla bai? Me yasa za ku zauna ku sa ta a gaba tana muku ƙarya? Domin ƙarya take faɗa muku yalla bai. Ofis ɗinka ne. Ofis ɗinka ne bayan matan nan an kama ta akan gawar mijinmu. Ga shi nan ku kuka kama ta kuma ka ce wai ba ita ba yalla bai.
Ta Allah ba ta ki ba. Yalla bai. Wannan ita ta aikata abin da ake zargin wannan. Ita ce ta aikata. Eh? Mata ta ce a da. Sakamakon sakinta da na yi, ta zo cikin gidana da daddare, ta haura, na fito daga masallaci, ta caka min wuƙa, kuma ta bayyana fuskarta, tana ikirarin cewa abin da na yi mata shi yasa ta yi min wannan saboda na yi aure.
Baban da ya kani gidanka ba kenan a yanzu. Gwanda ta rasa ka, ni ma na rasa ka. Gwanda ka tafi lahira mu huta da ni da ita.
Jimai. Dama ta yi ƙoƙarin ta kashe ita wannan matar ta. Na kare ta, na hana ta, na sake ta saki uku. Shi ne ta dawo, kan masa ta biya mun bukatunta. Ina so in sanar da ke Jummai. Kin so ki kashe ni, ki kashe mai gadi na. Sai dai kuma ni ban mutu ba, amma shi mai gadi na Allah ya masa rahama. Ki ji da masifar da za ta same ki daga nan gidan duniya har lahira.
Yalla bai, ka daina yarda da abin da yake faɗa. Yana son matar nan. Kar ka yarda saboda kana son matarka.
Kai a hankali, ya hankali dai labai, saboda ka san da ƙyar likitoci suka maka
Ka biyo ni da sharri police station.
Ke, Aisha, now you are free.
ya
Corporal, arrest her.
Yalla bai, me yasa kake haka?
Kai ta sai!
Ba ka yalla bai, ka je ka duba irin wayannan abubuwan.
Take what?
Ka duba ba, ka duba, ka duba, za ka gane mai gaskiya da mara gaskiya.
Take say!
Wannan abin bai kamata da kai ba yalla bai wallahi.
Shikenan, shikenan, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. It's okay, it's okay. It's okay. Aisha, it's okay.
Ki daina kuka. Allah baya bacci.
Wata mace ce, wata mace ce, wata mace ba ta kyauta ba, halinta ba mai kyau ba, ba ta yi riƙon aure ba, ba ta zama mai haƙuri ba. Zana gaya muku ni ce, san zuciya ya ja ni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Abin da na yi bai kyawu ba, ban godiya gun Allah ba, kan ni'imar aure babba, na aika sharri babba, shi ne ya dawo gare ni. Wata mace ta yi wa kanta, Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Halinka jarinka, abin da kai shuka, sakamako gunka, kai ne kawa kanka. Yau dole ne na yi kuka, sakamako ya yi muni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Wata mace ce, wata mace ce. Wata mace ce, wata mace ce. Wata mace ce, wata mace ce. Mata ku duba, zuciya ta jani, aiki mai muni. San zuciyata ya kai ni ya baro ni. Wata mace ta yi wa